Abubuwa guda biyar da mafi yawancin mutane suke da na sani bayan sun fahimce su, haɗi da kuskuren da mutane suke yi game da wannan rayuwar. Ka yi sharing wa wasu domin ka ji kuskuren da kake yi a wannan rayuwar. Abu na farko shine lokaci ya fi kuɗi muhimmanci. Idan kuɗinka suka ɓata, za ka iya samun wa'yansu, amma idan lokacinka ya tafi, ba zai sake dawowa ba. Abu na biyu shine mutane za su manta da abin da ka faɗa, amma kuma ba za su manta da yadda ka sa su suka ji ba. Kyakkyawan mu'amala tana gina suna fiye da komai. Abu na uku shine nasara ba ta zuwa dare ɗaya. Abin da kake gani a yau na masu nasara shekaru ne na ƙoƙarinsu da kuma juriya da kuma kuskuren da suka gyara a baya. Abu na huɗu shine canji dole ne. Duk abin da kake yi, ka ci gaba da koyon sababbin abubuwa a kan shi. Idan kuma ba haka ba, to za a bar ka a baya. Abu na biyar shine rayuwa gajeruwa ce. Kada ka tsaya, kada ka daka maganganun mutane. Duk abin da zai amfane ka, zai amfani rayuwarka da makomarka, shi ya kamata ka yi, ba kuma abin da mutane za su ce a kansa ba. A cikin wayannan abubuwan guda biyar ɗin, wani abu ne ka fi jin sa a zuciya? Ka rubuta mana a comment section. Kada ka manta ka danna follow da like a wannan bidiyon. Sakamakon gobe ma akwai wani bidiyon insha Allah.